Ƙalubalen tarbiyya shine mafi girman ƙalubale da muke gani a arewacin Najeriya. Dukkan wani ƙalubale na tsaro, talauci, tsadar rayuwa, ƙaramin ƙalubale ne in an kwatanta da ƙalubalen wato lalacewar tarbiyya, a cewar Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph. Yayin da malam yake bayani akan wannan batu, ya tsokaci game da jiya, ina nufin a can da lokacin da tarbiyyar malam Bahaushe bata gurɓace ta lalace ba, a lokacin da al'umma take cike da rahama da jin kai da tausayi, ta yanda almajiri in yi bara a gida ana iya mayar da shi ɗan gida kamar ka ce ɗa ne a cikin wannan gida. A lokacin da mutane ke nuna wa juna zumunci, ke nuna mutane ƙauna, amma turawan yamma ba su gushe ba suna makirci, maƙiya addinin musulunci ba su gushe ba suna ƙulla sharri, suna baza miyagun ɗabi'u a cikinmu, har sai da aka waye gari an kashe ruhin jin ƙai da tausayi a tsakanin al'umma. Samar da matasa 'yan shaye-shaye, mata mazinata, cire kunya daga mata, cire tausayi da girma na gaba daga matasa, duka suna cikin abin da ya tasiri a cikin tarbiyyar 'ya'yanmu a yau. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari waɗannan jawabai na malam waɗanda ya su a cikin kimanin minti 11 kacal.
Tsoho shi kuwa samfur ne na samartaka. Masu hikima suka ce in kaga tsohon kirki to dama an yi ne saurayi ko matashin kirki, ko mu ce dattijo. Haka ne in kaga dattijuwar arziki to an yi ne budurwar arziki. Domin lokacin da ka tsufa hoto ne na lokacin da kake saurayi. Tsufanka shi yake gaya wa mutane ya ka rayu, ya samartakarka ta kasance. To shi yasa samartaka ta fi kowanne daga cikin zango na rayuwa ƙalubale da kuma haɗari. Sai mu zo mu kalli samartakanmu a yau da ƙalubalen samarinmu a yau a lokaci guda haɗe da 'yan mata. Samarinmu a yau, na farko mu gode wa Allah da ya ba mu su da yawa. Inda a ce za mu yi amfani da yawan ta hanyar da ta dace, to ba ƙaramin arziki za mu samu ba, ba ƙaramin arziki muke da shi ba. Kamar yadda kuma kishiyar haka, rashin yin abin da ya dace da rashin yin kaffa-kaffa da samari da ɗora su akan tarbiyya ta gari, to wannan kuma ba ƙaramin haɗari yake nuna mana muna fuskanta ba a gaba. Yau mu zo mu kalli yaya samarinmu suke. Ba za mu iya gane riba muke ciki ko asara muke ciki ba sai mun kalli samartaka a jiya. Samartaka a jiya take ne na me? Na kishin kai, take ne na zumunci, take ne na mutuntaka, take ne na girmama na gaba, take ne na neman abin kai. Abin nufi samarin da ba su da mutuwar zuciya, suna da neman na kansu. Duk saurayin da ka samu yau a cikinmu, idan na ce saurayi ina nufin na jiya, irin waɗanda suka haura shekara 50, to za ka ga rayuwar da suka yi ba irin rayuwar da samarin yau suke yi ba. Samarin da ba su da mutuwar zuciya, da yawansu za ka samu sun yi noma a gonakin iyayensu, da yawansu za ka ga su ne attajiran yau. Na yi hira da attajiri ba ɗaya ba ba biyu ba, suna gaya min asalin arzikinsu. Wani zai ce maka gero ya noma a garinsu, ya samu albarka buhu kaza, daga nan ya siyar, babansa ya masa izini ya fara bin kasuwannin ƙauye. Wani zai ce maka gyaɗa ce. Yanzu akwai wani gawurtaccen mai arziki yana faɗar wannan, ‘ya'yansa duk sun sani, yakan gaya musu wannan ba wai dan gori ba, dan ya sa musu kishi. Suka ce da suna yara, dan yaransa yanzu akwai masu shekara 50 su ma a ciki. Suka ce wallahi babansu idan ya je kasuwar ƙauye ya dawo, a ƙofar gidansa a nan zai kwanta a yashi, ya baje ya yi baccinsa sai ya kai wajen 12 dare yana bacci, kuma da jakar kuɗinsa tana nan. Yaransa suke cewa baba me yasa? Ya ce wannan kuɗin ba za a taɓa su ba. Saboda me? Ya ce saboda na halal ne. Babana ne mun yi noma, a cikin noman shekarar yabanya ta yi kyau, ya waran mun buhu kaza, Ya ce Allah ya ma albarka, je ka nemi naka. Ya ce wallahi tun daga nan na san kuɗi na ba wanda ya isa ya ci su. To yanzu kaga saurayin yau bai bi uban ba, ballantana su noma, ballantana a ware masa, ballantana a ce Allah ya ma albarka. Ya lal hasara. Da haka samarin da ba su da mutuwar zuciya, neman na kai suka sani. Ba wai ba sa kwalliya ba ne, amma su samarin da suna rayuwa ne akan reality, ba rayuwar packaging suke yi ba. Saurayi ne yanzu zai je ya yi ƙarya, iya kuɗin da ke aljihunsa kenan ya ƙuƙe ya sayo waya. Wani kuɗin wayar da ya siyan ma bata kai har yanzu bata gamshe shi ba, ba irin ta yake so ba. Sai an je an mata kwansan ƙarya, an nuna tana da ido uku, iPhone ce kawai don ya ɗaga a gani haka, kuma ƙarya ne fa, ba iPhone ɗin ba ce, in ka caje kwali ce. Samarin da da 'yan matan da samari ne na gaske, 'yan matan ma na gaske. Babu wani abu sunansa ƙarya ko sunansa yaudara, wanda wannan yana daga cikin ginshiƙin abin da yake sawa Allah ya sawa mutum albarka. Kar ka zama mai wata mugunyar aƙida ta fuskar ha'inci ko yaudara. Samarin da suna da girmama na gaba, kowa ya isa ya gaya musu su ji. Za ka ga duk wata unguwa a da akan samu dattijo wanda shi ya girmi dukkanin mutanen unguwa, ko ba dangin iya ba na baba, duk a unguwar ana kallonsa uba. Idan ya fito irin da yamma ya sa kujeran nan irin ta manya ya zauna a unguwa, kowa ya zo sai ya durƙusa ya gaishe shi. Ba wanda yake wucewa ta gabansa da takalmi, la namiji wala mace. Kai matan da saboda girmama irin waɗannan dattawan, in an san lokacin da ya zauna ne ba a aiken ko budurwa, kar ta wuce ta gaban wane ya fito. Amma samarin yanzu kafaɗa suke yi da iyayensu da suka haife su, ba wai fazancen wa ba. A da wa ya isa ya discipline ɗin dukkanin yaran unguwa. Wanda ya girme ku a unguwa yayanku ne ko ba gidanku ɗaya ba, kuma in kai ba daidai ba zai iya dukanka, kuma babarka sai dai ta zo ta yi masa godiya. Babanka in ya zo aka gaya masa a wane yau yayi ba daidai ba, wane ya dake shi, sai ya zo ya yi godiya. Na je Legas, irin wannan ɗabi'a za ku ga har yanzu ƙabilu suna da ita. Yanzu mu mutanen da muke rayuwa yankin Rijiyar Lemo Bacirawa, ai muna rayuwa da ƙabilun kudu ba 'yan arewa ba. Idan kana da maƙociya Inyamura ko Bayarabiya ko Igala ko Ibra, duk lokacin da za ku wuce wallahi sai ta gaishe ka. Ku lura da kyau da wannan. Amma a yau yarinya budurwa 'yar Hausawa, kai malaminta ne a Islamiyya, amma in kuka haɗu a hanya jira take ka gaishe ta, baka isa ta gaishe ka ba, musamman ta je sakandare. To kar kai mamaki, ba wannan ba, kai babanta ma a gidansu ba ta gaishe shi. To shine na je Legas nake faɗa irin wannan a wa'azi. Hausawan Legas suka yi ta kallon juna, sai da aka tashi suka ce wallahi malam haka ne, ai mu gida ɗaya muke zaune da su. Yaran ƙabilu in muka tashi da safe suka rinka gaishe ka sai ka gaji. Uban ya gaishe ka, uwar ta gaishe ka, ƴaƴan su gaishe ka, amma kai ɗan da ka haifa ba zai gaishe ka ba. Kake tsammanin gobe ka zama wani abu baka san ka gaida na gaban ka ba? Kuma kana tsammanin kai ma za ka girma ka zama babba wani ya zo ya gaishe ka? To baka isa ba. Kamata dinu tudanu, yadda kai haka ake ma, haka rayuwa take. Shi yasa mafi girman ƙalubalen da muke fuskanta yau a arewacin Najeriya shine ƙalubale na rashin tarbiyya. Ƙalubale na rashin tarbiyya. Duk wani ƙalubale da ka sani mai sauƙi ne, kuma ba mu kaɗai ya shafa ba. In talauci ne a arewa ba mu kaɗai muke rayuwa ba, akwai sauran ƙabilu, amma za ka ga yadda talauci yake dukansu ba yadda yake dukan mu ba kenan, mun bambanta da su.
Yanzu da zan ce da kai fita ka je ka nemo min almajirin Inyamuri, almajirin Bayarabe, almajirin Ibra, almajirin Igala, wallahi ba za ka samu ba. Amma fita ka nemo almajirin Bahaushe, Bafulatani, yau har sai ka ma nemo? To abin tambaya, mu kaɗai ne muke cikin talauci da matsatsin rayuwa? A'a, mu kaɗai ne muka sauka daga tsarin tarbiyya ta addini da ta al'ada. Wa'yancan yaya suke maganin matsalolin rayuwarsu? Sun riƙe al'adunsu ne na iyaye da kakanni. Mu ma da muna da namu. Bari ku ji, a da a ƙasar Hausa ba a bara. Baturen mulkin mallaka da ya zo arewa ya tarar da mu muna karatun addini, karatun allo ɗin nan da kuka sani, kuma ba bara. To ya ake a wancan lokacin ake riƙe almajiran? Mu nan duk product ne na makarantar allo, almajirai ne, amma wallahi ban taɓa bara ba. A ƙauye ne karatun allo na, ban taɓa bara ba. Saboda za ka samu a gari kowa rige-rige ake ma na a ciyar da almajiri saboda girmama Ƙur'ani. A gidanmu na sani mahaifina ya riƙe almajirai da yawa. Kun san sanadiyar riƙe su? Wani da ya zo in yi bara, ya sunanka wane? In ya ji sunan wani ɗan uwansa ne, kana da kwano a gidan nan. Akwai almajirin da ban sani ba ko yana raye, tsokanarsa muke, a gidanmu ya tashi saboda sunan kakanmu ne da shi, Shu'aibu. Asalin yadda ya zo gidanmu ban manta ba, muna zaune a gida muna cin abinci, babanmu yana zaune ya sa mu a gaba, duk an yi kewaye faranti. Sai almajirin ya bara, sai ya ce ya sunanka? Sai ce suna na Shu'aibu. Sai ce kai kai baba ne, ai ba zai yi baba da bara ba. Ya zo ya zauna muka ci abinci, daga ranar ya zama ɗan gida. Mu kuma tun da muka gane sunan kakanmu ne muka mai da shi abin tsokana. To gidaje haka suke da a ƙasar Hausa. Wannan sunan yayanka ne da shi, kuma almajiri mai karatun Ƙur'ani ya zo ci abinci a gidanka. Alaramma kuwa duk yammacin duniya, duk mutanen unguwa kowa zai fito da abinci a haɗa a tsangaya alaramma a ci tare. Da haka alaramman yana cikin kwanciyar hankali da natsuwa, almajiransa ba su da matsala. Haka aka zo aka tarar da mu. Amma baturen mulkin mallaka da makirci da ɗiban wasu daga cikinmu ta hanyar wanke musu ƙwaƙwale, sai da ya lalata mana wannan tarbiyyar kwata-kwata. Zumunci ya ƙaura a cikin al'ummarmu, taimako ya ƙaura a cikin al'ummarmu.